أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم وبارك على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda bisa yardan shi da amincewar shi da kaddarawar shi ya kaddara yau mai kawo zuwa wannan safiya muka haɗu a wannan masallaci bayan gabatar da sallah ta asubahi cikin jama'a. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisi ingantacce wanda Uthman ibn Affan Allah ya kara masa yadda ya rawaito, hadisi na nan cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzo Allah yana cewa man salla subha fil jama'a fa ka'annama qama al-layla kullahu. Annabi ya ce duk wanda ya sallan asubahi cikin jama'a Ubangiji ta Allah zai ba shi lada kamar ya kwana cikin dare ne yana sallah. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace da wannan lada da ake samu. Abu na biyu shine babu wani sallah da ya kai sallan asubahi na ranar Juma'a cikin jama'a lada. Dukkan wani salloli da ake yi, kowane irin sallah ta hararo, to babu sallan da ya kai sallan asubahi na ranar Juma'a da aka yi cikin jama'a. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Imam Tabarani wanda Abdullahi bin Umar Allah ya kara masa yadda ya rawaito. Manzo Allah ya ce afdalu salawat salatu subh yawmul jum'ati jama'a. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mana wannan ibada da muka gabatar. Kamar yadda muka sani ba mu gushe ba muna cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. Muna roƙon Allah ya sa muna daga cikin bayan da za a gafarta musu, a musu rahma in tasu daga wuta zuwa aljanna. Kamar yadda muka haɗu a nan kowa da buƙatun shi na alkhairi Allah ka haɗa, Allah ka biya mana. Allah ta haɗa fuskokin mu gidan aljanna. Iyaye da suke sanadiyan zuwan mu duniya Allah ya saka mu da alkhairi. Maluma Allah ya saka mu da alkhairi. Yaya Allah ya wa rayuwarsu albarka. Allah ya ba mu ikon gama da wannan rayuwa ta duniya lafiya. Har yanzu ba mu gushe ba muna karatu cikin wannan littafi na Allah mai girma. Kuma har yanzu muna nan cikin sura ta 23 daga cikin surori na Alƙur'ani, ma'ana suratul Mu'minun. Bayan karanta ayoyin da muka karanta tun daga farko har zuwa nan, tun daga inda Allah maɗaukin sarki ke cewa qad aflaha al-mu'minun har zuwa siffofin da Allah maɗaukin sarki ya ba mu na masu imani da suka rabauta. To sai Ubangiji ta'ala kuma ya dawo da magana akan abin da ya shafi shi ɗan adam shi kanshi. Ɗan adam ɗin tun daga kan ɗan adam na farko shine Annabi Adam alaihi salam. Allah ya ce wala qad khalaqnal insan, haƙiƙa tabbas mun halicci al-insan. Malaman tafsiri suka ce al-insan a nan yana nufin Annabi Adam alaihi salam. Duk da wasu daga cikin malaman tafsiri suna ganin ana nufin ɗan Annabi Adam ɗin ba shi Annabi Adam da kanshi ba. To amma dai ala ayi halin mafi yawan malaman tafsiri sun tafi akan al-insan ana nufin Annabi Adam alaihi salam. Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana ay Adam min sulalatin, mun halicce shi ne daga wani tsantsa na yumɓu na laka wanda idan ka ɗibe shi ka matse a hannunka zai ruwa zai fito, shine sulala. Allah ya ce min tsinin na laka. Ubangiji ta'ala ya zaɓi ya halicci Annabi Adam alaihi salam da laka ne saboda ya nuna wa mutane cewa yana iya halitta da kowane abu. Tare da cewa Allah maɗaukin sarki yana iya cewa Annabi Adam ya kasance kawai ya kasance, amma sai Allah ya halicce shi. Malaman tafsiri suka ce da Allah zai halicci Annabi Adam ya ɗibo laka ne da ƙasa na duniya kala daban-daban har kala 40. Sai aka ɗibo sai aka haɗa su a wuri guda sai aka kwaɓa sai aka halicci Annabi Adam alaihi salam a ciki. To wannan kala 40 ɗin kuma haka yanayin kwalo na jikin 'yan Adam ɗin suke.
'Ya'yan shi kala kala daban ne har su kala 40. Halayyarsu kala kala ne har kala 40. Wani za ka samu idan ya fito ta gefen abin da ya shafi zinari, idan ko da ya mutu an tona ƙasa an sa shi, bayan shekara 10 ko 20 ko 100 ka zo ka tona, za ka same shi a yanda yake ba tare da ƙasa ya ci shi ba, saboda yanayin da aka halicce shi ta inda ya fito kenan. Wani za ka same shi kana masa wa'azi, ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, sai ka ga zuciyar shi ya karɓa, ya yi imani, ya yarda da abin da aka faɗa. Amma wanda aka halicce shi ta gefen duwatsu, za ka yi ta jan ayoyi da hadisan amma ba za su shiga ba, saboda kan yana da tauri yanayin yadda aka halicce shi. To halayyar 'yan adam guda 40 ne, sannan kuma halittan kalan jikinsu guda 40. Mutum ba zai gane wannan ba sai tafiya ya kama ka zuwa ɗakin aikin hajji ko umra. Nan ne za ka ga in an ce maka wane fari ne, to za ka ga su kansu fararen sun rabu, they are classified into different abubuwa. Kaga wani farin shi jaja jaja, wani farin shi wani yellow yellow, wani farin shi gashi kaza kaza. Balantana kuma muka dawo gida mu baƙaƙe. To haka Allah maɗaukin sarki ya halicci Annabi Adam alaihi salam. Allah bayan ya halicci Annabi Adam ya zaunar da shi a duniyan nan, sai Allah ce thumma ja'alnahu, sa'annan su ƴaƴan Annabi Adam ɗin bayan shi Annabi Adam sai muka sanya su, ai al-insanu, su ne waɗanda suke ƴaƴan Annabi Adam da suka fito. Allah ya ce sai muka sanya su nutfatan, muka sanya su ka zama gudan mani wanda za a jefa a cikin mahaifa, mahaifan kuma mai natsuwa, sai ya je ya zauna a cikin mahaifan ya rayu na lokacin da Allah maɗaukin sarki ya so ya rayu. Wannan yake nuna mana cewa shi Annabi Adam ainihin shi an halicce shi daga ƙasa ne, amma ‘ya'yan shi da zuriyar shi da suka zo daga baya, su kuma sai Allah maɗaukin sarki sai ya canza halittan ba daga ƙasa ba zuwa ga gudan mani. Ubangiji ta ya ce thumma ja'alnahu nutfatan, sannan muka sanya shi gudan mani fi qararin makin, a cikin mahaifa wanda yake matabbaci kuma wajen natsuwa. Akwai sirri na Allah mai yawa da ya yi a cikin mahaifa, sai sa a cikin suratul Luqman, sura ta 31, Ubangiji ta'ala yana gaya mana wasu abubuwa guda biyar wanda ba wanda ya san su sai dai Allah din. Allah shi kaɗai ya san wannan abubuwa guda biyar, ana kiransu mafatihul ghaibi. Inna Allah indahu ilmu sa'a, lallai Allah shi kaɗai yake da ilimin tashin kiyama. Yaushe kiyaman za ta tashi ba wanda ya sani sai dai Allah. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yaushe kiyama za ta tashi, ya ce wanda ya tambaya ya san da aka tambaya sani. Mun gane, sai dai kawai kiyama za ta tashi ne a ranar Juma'a, amma wata Juma'a ne, na yau ne, na sati mai zuwa ne, na gaba ne, wannan ba wanda yake da wannan ilimin sai dai Allah. Yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha, suna tambayan ka dangane da kiyama yaushe za ta tashi. Allah ya ce ilimin kiyama ba wanda ya sani sai dai shi. Na biyu shine inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth. Allah shi yake saukar da ruwan sama. Idan wani ya duba na'ura ya ce ai za a yi ruwa a wuri kaza, shi ma ilimi ne. Amma da za ka tambaye shi ƙwayar ruwa guda nawa ne zai sauko, zai iya faɗa maka? Drop ruwa nawa ne zai sauko, jarka nawa ne zai sauko, babu wanda ya san wannan sai Allah madaukin sarki. Har dai a ƙarshen ayan, saboda kai mu cinye lokaci, shine Allah ya ce wa ya'lamu ma fil arham, shi kadai ya san abin da yake cikin mahaifa na mace. Yana iya yiwa likita ya scan ya gano, ya ce maka an gano yan biyu ne, ko mataye ne, ko maza ne, ko namiji ne, ko na mace. To amma da za ka tambaye shi wannan ɗayan biyun ko kuma wannan ɗan ɗayan, ko macen ko namiji, idan aka haife shi ya taso zai shiga aljanna ne ko zai shiga wuta? Yana da amsa? Amsa shine bai da amsa. Ka tambaye shi wani irin aiki zai yi a duniya, zai zama likita ne, ko zai zama injiniya ne, ko kuma zai zama malami ne, ko zai zama kaza ne, ba wanda ya san wannan sai dai Allah. To don haka ilimin gaba ɗaya sai a tattara su a komar da shi zuwa gare shi. To Allah nan shi yake ce mana summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqna an-nutfata 'alaqa. Ubangiji ta ce sai muka sanya wannan gudan mani din kuma ya zama gudan jini. Wannan yana daga cikin tsari na halitta da Allah maɗaukin sarki, process da Allah yake halittar ɗan adam. Bayan kai kwana 40 a cikin mahaifa, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, idan Allah yana so ya yi halitta sai a jefa gudan mani cikin mahaifa na mace. To daga an jefa sai wannan gudan mani after 40 days sai Allah ya juya shi ya zama gudan jini. Da kan shi kawai sai ya transform ya zama gudan jini. Idan ya zama gudan jini kuma Allah ya ce ai dammun jami'an malaka shine jini wanda yake daskararre. Fa khalaqna al'alaqata mudghah. Sannan kuma shi gudan jinin sai a halicce shi ya zama gudan tsoka. Gudan tsoka din daidai kamar yanzu tsokan da za a iya jefa kawai a baki a ci, kamar nama ɗan ƙarami da za ka iya jefawa a baki ka ci.
Sai mutum duk wanda ka gan shi a duniya sai da ya bi ta wannan hanyar ya zo duniya, sai ya zama ɗan gudan tsoka wanda yake ƙarami. Sannan fakalakna al-mudghata izama, sannan shi wannan kuma gudan tsoka sai mu halicce shi ya zama gudan ƙashi. Allah ya ce sai a sanya masa ƙashi. Fakasawna al'izama lahma, su kuma wannan ƙashin sai a mamaye su da nama. Bayan an mamaye su da nama, Allah ya ce summa ansha'nahu khalqan akhar, sai mu halicci mutum kuma gashi nan a duniya yana yawo, wani halitta kuma na daban yanzu gashi yana yawo. Waɗannan matakaiya guda bakwai da Allah maɗaukin sarki ya so ya halicci ɗan adam a kai kenan. Duk wanda ya zo duniya sai da ya bi ta waɗannan hanyoyi ɗin. Da haka kowanne kuma yana canjawa ne bayan kwana 40. Jini zai canja, ai mani zai canja zuwa jini bayan kwana 40. Bayan kwana 40 jini ya canja zuwa tsoka, tsoka ya canja zuwa ƙashi, ƙashi ya canja zuwa nama, duka waɗannan bayan kwana 40. Shi yasa malamai suka ce idan mani ya shiga cikin mahaifiya na mace, to ana halittan yaron ne ya zama har ya fara motsi bayan wata 4 da kwana 10. Wannan shine dalili da yasa aka ce iddan mace ya zama wata 4 da kwana 10 ga wanda mijinta ya rasu, domin kada akwai ɗan wani a cikin ta kuma sai ta yi wani aure. Mun gani ta haifi wani yaro a gidan wani ya yi ta ɗawainiya da shi alhali ba shi ne baban shi ba. To shari'a sai ce ta zauna wata 4 da kwana 10, idan akwai wani abu a halittan yaro a jikinta zai bayyana. Duk da cewa a tarihi an samu iyaye mata da yawa da bayan sun samu ƙaruwa na ciki ɗin amma cikin ya daɗe ba su aihu ba. Ba irin namu na yanzu wata 9 sai ka ga mata ta aihu ba. Al-Imam Malik ibn Anas Allah ya masa rahma an ce yayi shekara 5 cikin mahaifiyar shi. Wasu malamai suka ce yayi shekara 3 kafin aka haife shi a duniya. To wannan ne duka Allah yana nuna mana ikon shi ne cewa yana iya yin komai. Ko a halitta da wuri ko a halitta ba da wuri ba, ko ya zo da wuri ko ba ya zo da wuri ba, duka dai mai wannan aikin shine shi Allah maɗaukin sarki. Kuma yana nuna maka cewa yana da iko da cancanta a bauta masa shi kaɗai. Al-Imam Shafi yana cewa fi kulli shay'in lahu ayatan tadullu ala annahu wahid, akan kowane abu akwai aya da ke nuna cewa Allah madaukin sarki shi ma kaɗaici ne. To bayan Allah ya halitta sai ce thumma ansha'nahu, sannan sai muka halitti mutum. Tabarakallahu ahsanul khaliqin, albarka mai yawa sun tabbata ga wanda yake mafi kyawun masu halitta. Ya zo cikin hadisi ingantacce an ce bayan da Allah maɗaukin sarki ya saukar da wannan aya ɗin zuwa summa ansha'nahu khalqan akhar, ainihin da ayan ya tsaya kenan, sai muka halicce shi zuwa wani halitta na daban. To ayan ya sauka ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karanta shi a gaban Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Sayyidina Umar ɗan Khattab ana karanta ayan sai ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, albarka mai yawa ya tabbata ga Ubangiji mai wanda yake kowa kyawun halitta. Sai Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu mala'ika ya zo min da wannan ƙarashin maganan da kai an ce a sa shi ma a cikin Alƙur'ani. Domin shi Sayyidina Umar zai yi magana sai Allah ya saukar da aya akan wannan abun. An zo ana tawafi, in an gama tawafi sai a je wajen makamu Ibrahim. Sai ce ina ma da za a ba mu dama mu dinga sallar nafila wajen makamu Ibrahim. Yana gama faɗa ko sai Allah ya aiko mala'ika wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ku je ku riƙe wajen makamu Ibrahim wajen sallah a gare ku. Wanda yake nuna mana cewa shi sahabi ne na daban. Shi yasa manzon Allah ya ce law kana ba'di nabiyyan lakana Umar. Da akwai wani annabin da zai zo baya na to da Umar ne. Saboda me? Saboda daga ya faɗa abu sai Allah ya saukar da aya akan wannan abu ɗin. Kuma ya fi kowa cikin sahabbai tsanani cikin addini. Shi ba ruwan shi in za ka yi musulunci ka yi. Ba a san ka musulunci kafan ka ɗaya na ciki ɗaya na waje. A'a, in za ka yi musulunci gaba ɗaya ne to musulunci ake a gaban shi. Shi yasa annabi ya ce arhamu ummati bi ummati Ababakar. Wanda ya fi kowa tausayi cikin al'umma na shine sayyidina Ababakar. Yana da tausayi sosai. Har ma da za ka mare shi kana zai iya baka ɗayan fuska ɗin ka mare shi. Sai ce wa ashadduhum fi dini Umar. Wanda kuma ya fi kowa tsanani cikin addini shine Umar ɗan Khattabi, Allah ya kara musu yadda gaba ɗaya. Manzo Allah ya kawo duka title nasu, kowa da dai irin matsayin shi da irin gudunmawa da yake bayarwa a musulunci. To Allah ya ce summa ya ce fa tabarakallahu, albarka mai yawa ya tabbata ga Allah, ahsanul khaliqin, shine mafi kyawun masu halitta. Ko da ka ga wani yana iya halittar wani abu, to amma Allah shine mafi kyawun ya halicci abu ya tsara shi. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Haƙiƙa mun halicci ɗan adam a cikin mafi kyawun sura. Allah ya sanya maka kunnuwa inda suka dace, idanuwa inda suka dace, ƙafa inda suka dace. Ya kake gani da idanuwanka an sa su a tsakiyar kai ne suna kallon sama?
Halittar zai yi kyau ko a ce mutum yana tafiya ne da ka, kaga halittar ba zai yi kyau ba, amma sai Allah ya halicce ka a sura wanda yake mafi kyawun halitta wajen sura. Na'am.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Ubangiji ta'ala bayan ya yi maganar halittar ɗan adam, ga ɗan adam yana duniya, yanzu yana yawo, to amma kuma bayan wannan rayuwa ta duniya akwai wata rayuwa ta daban. Sai Allah ya ce summa innakum ba'da zalika lamayyitun. Sa'annan kuma ku bayan haka, bayan wannan rayuwa da muka baku, to lamayyituna, lallai ko masu mutuwa ne. Tabbas wata rana za ku ƙare, ku zama ba kwanan kamar yadda aka yi lokacin da ba kwanan. Allah ya ce kuma daga an mutu shikenan ba wani labari, daga duniya sai Kaduna kamar yadda wasu ke faɗa. A'a, sai Allah ya ce kuma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Sannan kuma ku ranar tashin alkiyama ku abin tayarwa ne. Za a tayar da ku ba dan komai ba lil hisabi wal jaza, domin a muku hisabi da kuma sakamakon abin da kuka aikata a wannan rayuwa ta duniya. Ya ku yan uwa, mutuwa gaskiya ne. Ubangiji ta ya kira mutuwa a cikin Alqur'ani cikin sura ta 50, Allah ya ce wa ja'a sakratul maut bil haqq. Allah ya ce sai magagin mutuwa ya zo bil haqqi, da gaskiya. Ma'ana mutuwa gaskiya ne, ka shirya mata baka shirya ba da wata rana za koma zuwa ga Allah. Da akwai wanda ya cancanta ya rayu a duniya kada ya mutu, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ne zai rayu a duniya. Amma tunda manzon Allah ya koma zuwa ga Allah, ya yi wafati, ya tattara kayan shi ya koma zuwa ga Allah, wanda yake nuna maka kai ma da ni ma wata rana duk za mu koma zuwa ga Allah. Wani malami yana cewa law ishta alfan thumma alfayn ba'dahu wala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Yace da zaka rayu shekara 1000 a ƙara maka 2000 akan 1000, ba makawa wata rana sai ka koma zuwa kabari, sai an kwantar da kai a cikin kabari. فمهما طال الليل فلا بد من طلوع الفجر، فمهما طال العمر فلا بد من دخول القبر. Yace duk yanda dare ya tsawo ba makawa gari zai waye, haka kuma duk yanda rayuwa ya tsawo ba makawa wata rana rayuwar zai kare. Malaman tafsiri suka ce Annabi Nuhu alaihi salam ya yi shekara 3000 a duniya, kamar yadda Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni ya faɗa cikin Annabi wal Anbiya. Wasu malamai suka ce ya yi shekara 1050 a duniya. Amma da aka tambaye shi, ya Nuhu, ya kaga duniyar nan da ka zauna ciki? Sai ce iya abin da ya gani a duniyan kamar misalin ɗaki ɗaya ne mai ƙofa biyu, ya shiga ta nan kawai ya fita ta nan, ba tare da ya zauna har ya daɗe a duniyan ba, bai ma san ya zauna ba. Wanda ya shekara 3000 ko 1050 shi yake faɗan wannan. To ya ni da ku da kwanakin ba su da yawa? Ya man bi duniya mustagal wa gharahu tulul amal, al-maut ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal. Ya wanda ya shagala da duniya, mutuwa yana zuwa ba zato ba tsammani. Kana cikin rayuwa kwatsam sai ka ganta ta ziyarce ka, in ta zo kuma ba ta komawa. Al-maut ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal. Shi kuma kabari shine akwatin aiki. Yasa Sayyidina Uthman idan ya zo yana wucewa ta kabari, ya ga kabari sai ya fara kuka, kuka wanda wani lokaci har sai ya kai da ya soma. Sai aka ce masa, me yasa idan ka kabari kake kuka? Yace li anna al-qabra awwal manazil al-akhirah. Yace kabari shine farkon masauki na lahira. Wata rana dukkan mu za a samu ciki, amma dai abin da ake so da ni da kai shine ba mutuwan ne abin tsoro ba, yanda mutuwan zai zo da kuma abin da za a tara shine abin tsoro. Amma mutuwa kan ba makawa sai ka yi. Ubangiji ta ce kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bis-sharri wal khairi fitna, a cikin suratul Anbiya sura ta 21. A wani aya kuma cikin suratul Ali Imran sura ta 3 Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah wa man zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz. Allah ya ce iyaka ana cika muku ayyukanku ne ranar tashin alkiyama, amma dukkan wanda aka nisantar da shi daga wuta aka kusanto da shi zuwa aljanna, to wannan mutumin in ji Allah maɗauki sarki ya samu babban rabo. Allah ya sa muna daga cikin wanda za mu rabauta. Da haka mu yi ƙoƙari mu tattali na kwanaki da Allah maɗauki sarki ya ba mu. Rayuwa mai karewa ne, duk yadda ka daɗe wata rana za ka zama labari. Sai sa Imam Hassan al-Basri yake cewa ya ibni Adam innama anta ayyamun kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'du.
Yace ya kai ɗan adam, kai kaman kwanaki ne. Duk da aka ce yau ya tafi, to kwanakin ka ne suka tafi. Jibi ma haka, gata ma haka, har wata rana mutum ya kare ya zama labari. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mutu da imani. Haka mu dinga roƙon Allah madaukakin sarki ne kyakkyawan ƙarshe. Malamai suka ce man aisha ala shay'in mata alai, duk wanda ya rayu akan wani abu to zai mutu akan abu. Wa man mata ala shay'in bu'isa alai, duk kuma wanda ya mutu akan wani abu za a tayar da shi. Idan ka rayu wajen yi wa Allah madaukakin sarki da'a, to in Allah da zaka mutu kana masa da'a. Domin abin da ake dubawa shine aikin da ka cika a kai, menene aikin ka na ƙarshe. Innamal a'malu bil khawatim, iyaka aikin da Allah ke dubawa shine aikin da bawa ya mutu a kai. Wani hadisi kuma da ke cikin sahih Muslim, manzo Allah ya ce yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alayhi, za a tada kowane bawa ranar alƙiyama akan abin da bawan ya mutu akai. Wannan yake nuna mana mu yi ƙoƙari mu roƙi Allah mu mutu akan yi wa Allah madaukakin sarki biyayya. Idan kai wannan kyakkyawan cikawa, to rayuwa ya yi kyau. Fatan mu da addu'an mu Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani. A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tunatar da mu cikin hadisin da Abu Isa Tirmidhi ya rawaito cikin Jami'u Sunan nashi. Manzo Allah ya ce asiru min dhikri hazimul lazzat, ko yawaita tuna abin da yake yanka jin daɗi. Kamar sahabbai sun tambaye Annabi wani abu ne yake yanka jin daɗi, sai manzo Allah sai ce musu al-maut, shine mutuwa. Ka dinga tuna shi, kar ya zama kullum damuwa ka babu mutuwa a cikin bodin naka. Annabi ya taɓa kafaɗan wani sahabi Abdullahi bin Umar, sai ce masa kun fi duniya ka annaka qaribun aw abir sabil. Ka zauna duniyan nan kaman ba ne ko wani matafi ko ya dan samu inuwa ya zauna ya huta sai ci gaba da tafiya. Haka ake so ka ɗauki duniyan, kar ya zama babban burinka da damuwanka kawai duniya. Ina ka fito duniya, ina za ka je duniya, ya labarin lahira, ta yi lahira na mai rabo ne, sai an je za a gani. To ba na mai rabo ba ne, wani wanda ya aiki ne. Sai sa Allah wurare da dama cikin Qur'ani Allah ya ce ku yi aiki. Innal ladina amanu wa amilus salihati inna la nudiyu ajra man ahsana amala. Haka Allah ya faɗa cikin suratul Kahfi, sura ta 18. Allah ya ce lallai wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, to tabbas mu ba ma tozartar da ladan wanda ya aiki mai kyau. Haka ka yawaita ayyuka na alkhairi. Kai ƙarshe ayan da Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe ma a Qur'ani shine ayan nan da yake cikin suratul Baqara, sura ta 2, aya na 181. Ubangiji ta yana cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Allah ya ce ku ji tsoron ranar da za a mai da ku gaba ɗaya zuwa ga Allah. Idan muka koma zuwa ga Allah shikenan ba abin da zai faru. Allah ya ce thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat hum la yuzlamun. Sai a cika ma kowace rai aikin da ta yi alhali ba za a zalunce ta ba. Shine a nan Allah yake cewa thumma innakum yawmal qiyamati tub'atun. Ranar tashin alkiyama ku masu abin tayarwa ne, bayan kun mutu kuma za a tayar da ku. Idan an tayar da ku shine ku koma wancan ayan thumma innakum yawmal qiyamati tub'atun. Za a tayar da ku. To a nan kuma sai a saka wa kowace rai aikin da ta yi a tayarwan. In ka yi aiki mai kyau ka karɓi littafin ka ta hannun dama, in ba ka yi aiki mai kyau ba kuma akasin haka. Ubangiji ta Allah muke roƙo da ya kare mu. Allah mu ɗauki sarki ya sa mu je lahira muna musulmai masu imani. Allah muke roƙo da ya sa mutu muna musulmai. Allah ya gafarta mana idan ajalin mu ya zo, waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya Allah ya musu rahma da sa aljanna ya zama makomansu. Yana da kyau ka dinga roƙa wa mamata Allah duk lokacin da za ka yi addu'a, kada ka manta da mamata, saboda kai ma wata rana za ka shiga cikin list nasu. Idan kana musu addu'a lokacin da baka nan, kai ma za a dinga muku addu'a. Ya zama lada yana zuwa maka kabari, kana ƙara samun guzuri na kwanciyar kabari da kuma na tashin filin alkiyama. Allah muke roƙo da ya sa mu cika da imani. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada. Kuskuren muna roƙon Allah madaukakin sarki ya fiya da uwa da rangwame da gare shi. Kasancewa karatun mu na ɗan mintuna ne, za mu tsaya a nan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya zaunar mana da wannan ƙasa lafiya, ta yi ta gwani wannan ƙasa, ya ɗaura mu akan abin da yake daidai wanda yake so kuma ya yarda da shi. Wannan wata na Ramadana Allah ka gafarta mana, ka mana rahma, ka yanta mu daga wuta zuwa aljanna, ka amsa mana dukkan buƙatocinmu da addu'o'i da muke gabatarwa safiya da maraice. Ubangiji ta Allah muke roƙo kamar yadda ya haɗa fuskokin mu nan, ya haɗa fuskokin mu gidan aljanna. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa aljanna ya zama kuma mu gabaki ɗaya. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. زام با ارم رقي من الدعاء.
على إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على وجه الذي يرضيك عنا ويرضى حجتنا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم تقبل جميع عباداتنا. اللهم تقبل جميع عباداتنا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله. جزاكم الله خيرا.